Ƙaddamar da sayar da takin zamanin da yawansa ya kai ton 3,000 da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na shekara ta 2022 an yi shi ne don manoman da suka yi rijista da hukumar bunƙasa noman zamani ta jihar ZACAREP a noman daminar bana. Gwamna Bello Muhammad, wanda ya ƙaddamar da soma sayar da takin zamanin a hedikwatar hukumar ta ZACAREP da ke nan Gusau, ya ce wannan taro dai na zuwa ne daidai lokacin da jihar nan ke ci gaba da murmurewa daga illolin da matsalar tsaro ta yi, musamman a ɓangaren gona, wanda ya hana da dama daga cikin manoma noma gonakinsu. Ya ce gwamnati mai ci yanzu za ta ci gaba da baiwa ɓangaren gona kulawar gaske, la'akari da zaman shi ƙashin bayan tattalin arzikin jihar nan. Yana mai cewar yanzu haka ana ƙara matsa ƙaimi don ƙarfafa tsaro a dukkanin saƙo da lunguna na jihar nan don ƙara ƙarfafawa manoma gwiwa damar komawa aikin gona gadan-gadan.
Taki ya kai 28,000 ko fiye da haka ne, wanda kawo shi munan musan kono ya kama muna, amma ganin cewa a samu sauƙi muka raba kuɗin nan biyu, muka sai da shi akan 15,000 ga kowane manomi.
Gwamnan ya kuma sanar da wani gagarumin shiri da yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ke kan yi na ƙarfafawa al'umma, ciki har da ma'aikatan gwamnati, shiga a yi da su a noman rani a jihar nan. Yana mai cewar nan gaba kaɗan za a ƙaddamar da wannan gagarumin shiri.
Za mu ba da gonaki haya ga ma'aikatan gwamnati domin ganin cewa sun yi noma. Kuma tsarin da mu zo shi na ma'aikatan gwamnati, idan ma'aikatan gwamnati kake, kana yi a baka taki a riƙa cire a cikin albashinka. Wannan shi ke kawo sauƙi ga ma'aikatan gwamnati.
Mai ba da shawara ta musamman ga gwamna hukumar kula da noman zamani na jiha, wato ZACAREP, Yusuf Jafaru Rawayya, ya shawarci manoma da aka yi rajista ƙarƙashin shirin na ZACAREP da su saka wannan karamci ta hanyar duƙufa ga ayyukan gona gadan-gadan. Fiye da ƙungiyoyin manoma 2,000 dai ne suka yi rajistar samun takin zamanin da sauran matallafan noma daga sassa daban-daban na jihar nan ƙarƙashin shirin na ZACAREP. Jamilu Ibrahim Gusau.